أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin kwanaki masu albarka waɗanda suke alamta ƙarshen Ramadan. Ramadan, muna maka ban kwana. Ramadan, za ka rabu da mu, amma haka tsarin Allah Maɗaukakin Sarki yake. Sannan bayan mun fita Ramadan, ‘yan uwa masu albarka, za mu shiga cikin kuma wata rana ita ma mai albarka, ita ce ranar Idi. Ranar Idi ranar farin ciki, ranar Idi ranar murna, ranar Idi ranar girmama Allah, ranar Idi ranar farin ciki da cin abinci da ziyartar juna. ‘Yan uwa masu albarka, idinmu ya bambanta da sauran ididdika. Bikinmu na ibada ya bambanta da sauran bukukuwa da ake yi na sauran addinai ko na sauran al'adu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna likulli qaumin idan wa hadha iduna." Kowace al'umma tana da bikinta na addini da take yi, to mu kuma wannan shine bikinmu na Idi. Ƙaramar sallah tana da hukunce-hukuncenta, tana da ladubbanta. Daga cikin hukunce-hukuncen ladubba da ladubba na Idi, musamman ƙaramar sallah, akwai zakatul fitr, a fitar da ita, wanda a wani bayanin mun yi bayani akan zakatul fitr, in aka nema za a samu. Na biyu shine ana buƙatar a yi wanka a wannan ranar, a yi wanka a wannan ranar, a sa kaya waɗanda suke masu kyau. In an samu sababbi fa ni'ima, idan kuma ba a samu sababbi ba sai a wanke, a ɗauko wankakku gogaggu a saka, a fesa turare. Sannan ranar ba a azumi, haramun ne yin azumi a wannan ranar. Sayyiduna Umar ɗan Al-Khattab radiyallahu anhu yana cewa: "Inna hadhaini yawmani harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam siyama fihima." Waɗannan wasu ranaku ne guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi azumi a cikinsu, saboda saɓan Allah ne yin azumi ran Idi. Bayan nan ana buƙatar a tafi Idi. Tafiya Idi, ana tafiya Idi ana kabbarbari. In son samu ne an fi son a tafi a ƙasa, domin shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amma babu laifi idan masallacin idin ya kasance yana da nisa, to a hau abin hawa kuma a tafi ana kabbarbari. Kafin kuma a tafin a ci abinci, saboda hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar ƙaramar sallah baya fita Idi sai ya ci wani abu. Abinda manzo Allah sama ya riƙa ci abincinsu ne shine dabino. Saboda in mutum ya sa dabino zai ci, ya ci. In kuma zai ci wani abincin shi ma babu laifi, abinci dai mutum ya ci kafin ya fita. Sannan in aka fita ana kabbarbari. Kabbarbarin nan kowa zai yi nasa ne. Ana tafiya ana kabbarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Babu laifi a ce Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, har a je filin Idi. Maza na zuwa Idi, mata na zuwa Idi, ƙanana na zuwa, manya suna zuwa. Hatta mata masu al'ada, suna cikin jinin al'ada, an ba su dama su halarci Idi. Har manzo Allah sama da ya umarci mata su je su yi, sai wata ta ce: "Ihdana la tajidu jilbaban talbasuhu." Ɗayar mu ba ta da mayafin da za ta sa. Wannan yana nuna kenan ana son a shiga mai kyau, a shiga ta musulunci ta kamala ga mata. Sai manzo sama ya ce: "Litulbisha ukhtuha min jilbabiha." To yar uwarta ta sa, ta ba ta aron mayafinta mana, gyalanta ko kai hijabinta, ita ma ta sa ta tafi. In aka je masallacin Idi ba a yin nafila, sai a zauna. Liman zai zo, in ya zo zai yi kabbarbari bakwai, ba a iƙama, ba a kiran sallah. Liman zai yi kabbarbari bakwai har da takbiratul ihrami. In son samu ne karanta Fatiha da Sabbih isma rabbikal a'la a raka'a farko. A raka'a ta biyu ya miƙe, sannan ya sake kabbarbari guda biyar. Sannan ya karanta Fatiha da Suratul Ghashiya, wato Hal ataka hadithul ghashiya, in ya aikata haka.
Sannan liman zai yi huɗuba, yi wa'azi ga mutane, ya tunatar da su Allah, ya tunatar da su halin da suke ciki, su koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya dai yi wa'azi, ya ja musu ayoyin Alƙur'ani, ya ja musu hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai a dawo. Daga cikin ladubban, ana son a canza hanya. Hanyar da aka bi ana son a canza hanya, a biyo ta wata hanya ta daban. Malamai sun tattauna akan fa'idar wannan canza hanyar, sun ƙara wa juna sani. Daga cikin abin da suka ambata shine yadda mutum yi wa mutanen hanyar farko sallama, to hanya ta biyu ma ya musu sallama. Babu laifi ga wanda ya zo masallaci an gama sallah, in ya ga dama a masallacin ya raka'a biyu kamar yadda liman ya yi, in ya ga dama kuma ya koma gida ya yi ta. Matan da ba su samu halartar idi ba suna gida kuma suna cikin tsarki, to ya halasta za su yi sallah. Waɗancan da aka ce su je ko suna al'ada, in suna cin al'ada ba za su yi sallah ba, ba za su yi sallah ba. Amma yashhadna alkhaira wa yad'una bi da'wati almuslimina yarjuna barakata dhalika al-yawm. Za su je suna kabbarbari kuma albarkar da ake nema a wannan ranar su same ta. In ana addu'a, liman yana addu'a, su ma su ce amin, amma ba za su yi sallah ba, domin mai al'ada ko mai jinin biki dukkaninsu ba sa yin sallah, ba za su yi sallah ba. In aka dawo idi ta hanya ba ta hanyar da aka je ba, to ana buƙatar ya kasance an ziyarci juna. Ziyarce-ziyarce ba laifi ba ne, amma dai ziyarce-ziyarcen su zama na musulunci da kuma ƙa'idojin musulunci. Babu laifi mutum ya tafi gidan danginsa, babu laifi a bar yara su kai wa danginsu ziyara, babu laifi a yi wa juna kyaututtuka. Irin kyaututtukan nan da ake badawa na barka da sallah ba laifi ba ne, ba saɓon Allah ba ne. Biskit ne, a'a kuɗi ne, babu laifi duk abin da ya fulawa ce, babu laifi duk irin waɗannan yayi. Sannan kuma a yi wa juna barka da sallah. Sahabbai sun kasance idan sun gamu da junansu, kamar yadda al-Imam Abdulrazzaq San'ani, al-Imam al-Baihaqi suka fitar, idan sun haɗu da juna suna cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓan mana, kuma Allah ya karɓa muku ibadun da kuka yi a Ramadan, ibadun da muka yi a Ramadan, ibadun da muka yi na sallah yanzu, sallar Idi da kuma sauran abubuwan da muka yi. Duka waɗannan babu laifi a yi su. In an yi amfani da wani lafazin kamar irin su Allah maimaita mana, su barka da sallah, da irin su a'adahu Allahu alaina bil yumni wal baraka, kamar yadda Larabawa suke wa junansu, duka wannan babu laifi a ciki, akwai yalwa, da sharaɗin lafazin da za a yi amfani da shi bai saɓa wa lafazi na shari'a ba, kuma bai ƙunshi wani abu wanda ya kasance mummuna ba. Muna muku fata, 'yan uwa masu albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu sallah lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu a cikin waɗanda za su halarci wannan sallah. Allah kuma ya faranta mana rai. Allah ya wadata kowa. Allah ya ƙara mana arziki. Da fatan za a yi sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.